Ya sauka alaihi salam, su can Banu Amr bin Auf sunansu kenan kabilar nan, kuma Banu Salim ibn Aufin su kuma waɗannan su ne a nan 'yan mazazar suke. To da Annabi alaihi ya sauka a can ya kwana wajen 20, ta fa daina yi, ya samu kamar kwana 20 a nan. To a yanda suke 'yan mazazar, to su wa'yancan sun cinye wannan a tarihi, sun gama samun albarka, sun kafa tarihin da wa'yannan ba su da shi. To Annabi ya san haka, ko ba za su yi mar magana ba. Da ya tashi da za a yi juma'a farko sai ya ƙi a can, sai ya taho nan. Yana yi kawai sai ya shiga garin Madina. Ran da zai bar kawai sai ya shiga garin Madina. To sai bar musu tarihin da ya cike musu wancan giɓin da suka samu na wannan. Eh, amin. Wato huɗubar da yi a wannan gurin, ka wa ya san cewa in dai ba annabi ba ne, ba wanda zai wannan, ba wanda zai wannan. Ita ce wadda na yi ta ranar Lahadi ɗin nan, dab da azumi da za mu taho ɗin nan. Na? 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 To, shi kenan. To, ita ce huɗuba mai ƙarfi sosai wacce ta nuna makarimul akhlaq, kyawawan halaye. An rabu da mutanen Makka, amma ya kalma da ta shafi Makka ko kafar Makka bai taɓa yi ba. Kawai maganar lahira da jin tsoron Allah kawai ya ta magana, ya ta magana, ya ta magana har ya gama. Alayhi salatu wassalam. Tana da ban tsoro huɗubar nan sosai yadda ya shirya ta alayhi salam. To da ya gama, akwai ta ɗaya, akwai ta biyu. Ta ɗayan ce yake cewa in mutum ya tsaya gaban Ubangiji ya mata tashi, ya duba dama ba komai, ya duba hagu ba komai, wani duba gabansa wuta ce ba iyaka. Ga ta nan, sai ce ta ƙoƙari ku nemi kariya daga wutar, koda da tsagin dabino ne ku dinga bayarwa. Allah ya muku maganin wannan wutar, Allah ya mana magani. Sannan ta biyun kuma a nan ne ta maganar tsoron Allah da yadda ya kamata mutane su zama, da yadda za a yi tanadi, da yadda za a kiyaye wannan duniyar ba gurin zama ba ce. Da ya gama sai ya sallar alaihi. Daga nan kuma sai ya shigo garin Madina ɗin. Da inda ya dosa sai ƙabilar unguwarsu taso, sai a sauka a nan, akwai mutunci, akwai kuma karamci, sannan akwai kuma jarumta. Ba za a gamu da zilla ba an zauna gurinmu. Sai sa a bari dai. Haka zai ce taguwar ma ƙyale ta, umarni ake bata. To shine tana tafiya tana zuwa inda masallaci ke, sai ta durƙusa, sai ce to nan ne gida. Sai ta sake tashi, sai ta yi gaba, sai ta je ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari zilam, sai ta durƙusa. Abu Ayyub ya je kwashi kayan gaba ya shiga da shi gida, shi Allah ya zaba. Shine Annabi ya sauka a gidansa ya zauna sai da ya shekara a gidan. Sun tashi sai su yi masa abinci su kawo, sai in ya gama ci to sai su karɓa su ga inda alamun 'yan yatsunsa suke, to sai su ci. To ran nan sai suka kawo aka ɗauke su gaba inda ya ci, hankalinsa ya tashi. Me ya faru? Sai ce ai tafannuwa kuka sa. Ni ko ba na cin tafannuwa, saboda ni ana munajati da ni, baƙi suna zuwa sannan mala'iku suna tare da ni, ba dama in ci tafannuwa. To sake sa masa ba. Sannan sai suka ce ya hau sama, sai ce a ƙasa ya zauna. Su suna yana kan jakin bene, su ko suna kan benen. To kuma irin na da ne wanda in ana motsi za ga ƙasa tana ta zubowa. Suka yi ce a'a, ba zai hau sama ba, nan zai zauna. To sai ranar da ruwa ya zube a rufin, to sai kuma ya soma shigowa yana zirtatowa ƙasa. Suka ɗau katifa suka kare, hankalinsu ya tashi. Daman da ke da shi a gidan suka dinga tare wannan ruwan. To da ya ga wahalar da suka sha, da sai to sai ya haƙura, sai ya koma sama ɗin. To kuma aka samu a san aka gama ginin gidan, sai tashi ya koma cikin gidansa.
Kuma duk wanda zai aura sai ya kuma gina mata ɗaki, da ba ɗakunan ya yi wasu haka ba. Sai za a yi wata sai a yi ɗakin, sai a ta zo sai a shigar da ita. Da aka haɗa ɗakunan suka kai guda tara. Tara ba?